Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatun. Masu kallon mu, alhamdulillahi, alhamdulillahi, kuma mun gode wa Allah kamar yadda kuke ci gaba da biyo mu, muna muku godiya. Kuma insha Allah rabbi, ni Musbahu Kano har yanzu ina cikin wannan gari, wato na jihar Kebbi. Kuma cikin wannan gari na jihar Kebbi da nake a cikinsa, alhamdulillahi, jama'a duk kun ga inda na biyo ɓangaren Gurmaɗa, Gurmaɗa sosai. To kuma sai na wata tsuntuwa a cikin wannan gari na jihar Kebbi, wato dai kowa ya san Sani Papa, kuma wato Sani Gidan Ɗan Kande. Sani Gidan Ɗan Kande kuma kowa ya san Jamus ne, kuma kowa ya san irin gudunmawar da ya bawa Jamus a harkar dambe. Kuma gashi 'yan dambe da yawa waɗanda suka yi harkar dambe da shi, wasu ma duk sun haƙura. Kuma ga Sani har yanzu shi da ƙarfinsa. Dan yanzu Sani ma ba abin mamaki ba ne in banda dai lokaci, shekaru sun riga sun ja, amma da ƙarfinsa zai iya a ce inda yaƙin za a yi, Sani zai iya fitowa ya yi. To amma kafin ce komai, za mu ɗan ji wato daga bakin Sani, sannan mu ɗan tambaye shi kuma abubuwan da ya kamata a wannan guri. Masu saurare, ga Sani, za mu yi a taƙaice mu ji yanda zai ɗan ba mu tarihin shigowarsa wannan gari da ya zo yanzu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Dai suna na Sani Gidan Ɗan Kande. Lalle Allah a sanadin zuwa na nan garin Faruku akan mun zo tare da Bahagon Shagon 'Yan Sanda. To lalle da muka zo, na koma gida, ya ƙara kira na kuma na ƙara dawowa. To kaji dalilin na sa na shigo area Birnin Kebbi na zanna. A yau ina cikin sati na huɗu kenan a cikin Birnin Kebbi zanne.
To alhamdulillahi Sani, kafin in ce komai, kada ka ce tsokana ce, mu mun san an ce wai ita gurin ɓangaren jihar Kebbi idan aka shigo duk wani Jamus, ko a da lokacin da kuke yaƙin hannu, tsoron shigowa cikin jihar Kebbi kuke. Ya zaka ce da wannan magana?
Ito magana a lokacin da muka yi yaƙi, ni gaskiya dai a lokacin da ni dambe ban zo Birnin Kebbi ni dambe ba. Ni daga bakin Sokoto ya kara na tsaya na koma can.
To Sani, to ko magana da ake faɗa haka ne, baka zo Birnin Kebbi ba, to kuma ga mayaka a Birnin Kebbi, me yasa baka samu ka shigo ba?
Ito kai ka san ba wai tafiya ta Allah ne. Kuma zuwa da har gani a wuri an samu ƙungiya mai kawo mutane ga wuri, ita za ta sa a zo. Tunda mu ko lokacin da muna damban ba wata ƙungiya ta kamar ma a Birnin Kebbi ba, ma a da ba, yanzu ma ba ta kamar ma ƙungiya a Birnin Kebbi za ta zo ta ajiye 'yan dambe yau da gobe, yau da gobe har a kawo jamawa. Saboda in ka diba ka gani, akwai ɗan damben da a area Birnin Kebbi ɗan Jamus ne, suna da kyau da Gurmaɗan da 'yan damben na Jamus, amma sai ga ɗan damben Jamus kana Jamus yana Jamus bai san ka ba, saboda bai je area Kaduna ba da Kano da Katsina da Zamfara da Abuja, ya za a yi kasan shi, ya za a yi su san ka? To in ba ka zo irin area nan ba, ba da za a yi ka gan su. Su ma in ba sun je area can ba, ba da za a yi ka gan su. Tunda akwai 'yan dambe masu kyau waɗanda 'yan Jamus ɗin kuma suna ana da fafata da su, amma in ba sun yi ta can ba da za a yi ka san su.
To, alhamdulillah Sani, da wannan magana da ka faɗa. To kuma Sani, mun ga cewa a baya inda kai yaƙin dambe, kuma da yawa mutane duk wanda aka ce Sani Gidan Ɗan Kande ya san Sani Gidan Ɗan Kande. To Sani, a lokacin da kai yaƙin dambe, mu to a nan ɓangaren 'yan su 'yan Gurmaɗa. Sani, wani ɗan Gurmaɗa ne misali a lokacin da kuka yi dambe da su, misali wanda kuka daku da su, wanda kai kanka idan kun haɗu da shi a wannan dambe a 'yan Gurmaɗa cewa za ka san cewa kun yi dambe da su ko da a garin Sokoton ne?
Ito gaskiya a lokacin ni dai da zana area Sokoto ina dambe, ban da wasu abokan dambe da ya wuce daga mutum huɗu zuwa biyar. Kaga lokacin muna dambe da Shagon DJ, Ali Faɗa, Manuna, akwai wani ɗan nan ma da yanzu akwai yan Gurma ɗan ma da ba san shi ba, ana ce mai ba a cire mai hula. Don kaga dai Bahagon Dutse Marima inda muka fara dambe da shi ma Sokoto, amma daga baya ne muka zo ma muka yi dambe da shi Zaria, muka yi dambe a wannan lokacin da Igiyar Roka ta da ƙarin sa ƙungiya har ta zo muka yi dambe.
To Sani Gidan Ɗan Kande, mu ɗauko misali na farko shi Bahagon Dutsen Mari. Bahagon Dutsen Mari, damben ku nawa da shi?
To gaskiya damben mu da Bahagon Dutsen Mari, a tunani na dai damben mu duka kwata-kwata bai wuce dambe uku ba zuwa huɗu.
Damben mu dai huɗu da shi gaba ɗaya.
To wannan a damba guda huɗu da kuke da shi, yaya damben ya kasance game da kashe-kashe a tsakanin kai da shi?
Ba wani kashe-kashe da dan ni ina ganin ya buge ni Zaria. To daga wannan damben ma da muka yi Zaria ya buge ni, ina tunanin dai gaskiya har Allah ya karɓi abin shi ba mu ƙara haɗuwa a wurin damba ma muka ƙara damba da shi, gaskiya ba mu ƙara damba ba har tun daga lokacin.
To wato yanzu dai akwai kisa ɗaya wanda yake bin ka wanda har Allah ya mara rasuwa ba karama.
Ko shakka babu, yana bi na kisa ɗaya, gaskiya ban taɓa rama ba kuma gaskiya.
To a ɓangaren Gurmaɗa yanzu misali kamar wayanda ka lissafo ɗin nan mutum huɗu wanda kuke damba da su a cikin su duk a ciki, yaya damban ku ya kasance tsakanin kai da su?
Ito na taɓa kashe Manuna, Manuna bai kashe ni ba. Ali faɗa ya man kisa biyu, na mai ɗaya. Shagon DJ muna wanwan tare da shi. Shagon ɗan gero ba ma kisa, mun dai taɓa damba da shi ba kisa. Ɗan gero ma mun taɓa damba da shi, damban mu ɗaya da shi ba ma kisa. Ali Zuma damban mu ɗaya da shi ba kisa. To kaji duk dai irin daga wannan dai aka zo aka taru da ɗan geron da Ali Zuma muka zama abokai. Yadda ban ma har yanzu ya mutu gaba ɗaya ba ma damba da su.
To Sani, mun ga cewa a da ku inda kuke jarumta da nuna, wato a ce ku fito ku nuna jarumta a harkar dambe, ba ruwanku da wai abota, saboda abota tana kashe dambe. Kuma yanzu gashi mun ji ka ce kun yi abota kuma har damben ya riga ya mutu, ashe kuma kuna taɓa wannan?
Ito kaga a lokacin na kawo damben mu ya ragu, kasu in yan Gurma da kamar yadda in sun fita nan wurin, kamar in suka je irin Sokoto, abun nan, Kaduna, Zaria, Kano, Maiduguri, har Lagos, da duk haɗa muke wuri guda, ba a warewa. Don dama ma a ware dama ma ya zo a ware dama ma a zo ana damba kudu Gurmaɗa da Jamus, ta dalilin nema ne Zaria aka fara wannan abun. Sai aka zo yan Gurmaɗa har shagon DJ lokaci yana dan Gurmaɗa, sai aka je Kaduna ta rana su Awal Hori mai goro suka ba shi kuɗi, sai ya koma ba kuɗi. To a lokacin da ya koma ba kuɗi, jin wannan haushin ya koma ba kuɗi, su Sani Bahagon Dan Ali ya yi dambe da shi, ya yi dambe da Bahagon Dutsen Mari. Duk a lokacin da wannan jan haushin da ya koma kudu, saboda kaga a lokacin in su Gurma da suka je can wurin, in ba sun shiga Jamus ba, sai ga kamar ba yanzu ba. Tun yanzu in dan Gurma ɗaya hita ko ina ya dambe yana iya samun kuɗi, amma a da in ba an haɗe arewa da Gurma ɗan ba, sai ka kai dambe baka samu wasu kuɗi ba a lokacin da ana nan tafiya.
Eh, to me yasa Sani a daɗin zaka ga cewar kuna haɗuwa kuma yanzu ba ku haɗuwa?
Ito yanzu abin da na saba a haɗewa, abin da na kawo dambe karanci tana daga ɓangaren kudu. Don yanzu kaga misali in ga 'yan Jamus ga Gurmaɗa suka shigo hili, sai ka ga kudawa suna ɗan samun hutu. Don yanzu an yi kudawa 'yan damba yawa. In kuma aka zo gaba da aka yi total aka diba a gani kudawa, sai ka ga kalli sa gani in aka zo ana neman masu tashi da wuya kaga an zo kudu zu guda an lissa kamar mutum 10 ko mutum 5 hakan ga sunan duk suna tashi sun jero gaba ɗaya. To kaga abin da ka kawo aka yi musu yawa, to shi ka sa wani juyi yanzu in aka ware din ko ina kowa ya bugi kowa, to shine dan ba za ka samu alheri, za ka samu abin da ya kamata.
To Sani, kamar su kudawa yanzu misali da aka yi musu yawa, misali aka ce aka ƙare musu kwana, kana ganin yaƙin ne ba su iyawa aka ƙarar da su koya?
Ba wai yaƙin ne ba su iya ba, ba kuma ƙarar da su aka yi ba. A ita a rayuwa ta supporter na ɓangaren kudu ko a da mu dai daga tashin mu zuwa yanzu dai lokacin mu daga warin mu zuwa yanzu, su abu ne guda gare su. Idan suka ɗauki mutum guda suka ce shi suka so, shi suka so ɗin nan wa.
Su kudawa ke?
Su ɓangaren kudu kenan.
Supporter, eh.
Yawa, supporter kudu. In kuma ya riga ya kauda, suka nemi wani suka ɗora, to babu wani. Yanzu kaga kahin Ebola yanzu, ai Shagon Mada Aka so, don ba dan nan da ya kawo kamar lokacin Shagon Mada.
ake so.
To yanzu Shagon Mada Allah dan sa dan samu jarabta, dan samu yanayin rayuwa, Allah dan kame canji, sai suka da yanzu suka dora, aka zo akan Dogon Auta, aka zo aka wuce Dogon Auta, aka zo aka kan dora na Alika, aka wuce na Alika. Yanzu dai garanti dai full, yanzu ba su da wani babban dan dambe da za a zo a gani kamar Ebola yanzu.
To yanzu dai Sani, misali kana so ka ce kaga su dai ba su iya haɗawa jimla su riƙe 'yan damban su gabaki ɗaya, sai dai su ringa ɗaukar ɗaya kawai su riƙe shi suka so ko?
Eh, to ka san shi dambe yanzu ka kamar yanzu In ba sun yi hakan gaba, sai su ga kamar ba su da wani wadataccen gwani. Amma da za su iya ɗin haɗa, kamar a ce su ɗauki kamar mutum biyar zuwa shidda, wannan gwani ne, wannan gwani ne, wannan gwani ne, za ka gani abu na ta. Yanzu kaga akwai wata tafiya nan ana yi, idan yanzu Ebola ya kawo ya kauda yanzu, misali a kamar Ebola yanzu ya bar dambe, to yanzu abin da kuda suka so su ɗauko su ɗora ma nauyi, kamar wannan yaron Kunora ba su yi suka so su ɗauka su ɗora ma nauyi. Kaga kamar yanzu lokacin shi bai ida kaiwa ba, ƙarfin shi bai gama kaiwa ba. To kaga mutum harkar dambe harkar wahala ce. Kuma yan kaddi ba kai ga yan dambe sun je sun yi dambe, dan dambe an mai rauni, ba zai iya je asibiti ya sa a diba mai lahiyar shi ba, ko ya ji ciwo ba zai bari ya samu sauƙin wannan wurin su ya huce ba, ya ci gaba da yi. Sai ga ya ci gaba da yi, sai a dinga zuga, sai ga dan dambe yanzu ana sa shi dambe biyar, dambe uku, dambe ba yanzu aka tunani ba. Gaba jiki da jini, wata rana in ba a yi da kai cikin masoyan naka su za su zuwa suna zagin ka, wawa kaza, baka iya dan baka iya kuma baka taka, an zo ana buge ka. To yanzu saboda Allah, meye ne za a diba a gyara mana mu yan dama, mu gyara ma masoyan mu, kyautata musu?
To yanzu misali a Sani Gidan Ɗan Kande, mun ga cewa a ɓangaren Jamus, kamar ɓangaren supporter na ɓangaren Jamus, za a ga cewa a ɓangaren kuku idan kuka tashi kuna riƙe 'yan damben ku ne duka, kamar su masoyanku suna riƙe 'yan damben ku ne duka, kowane su dinga yi masa alheri?
Eh, dan ni kaga mu lokacin da muna group, don su lokacin ina lissa sai in ga kamar mu kusan 15 ko mu 20 duka 'yan tashe ne. Amma a lokacin din kuma Jafar ya shigo hili, za ka kudu kowa ya kai kudu duk dan banka, duk ƙoƙarin ka in Jafar ya zo sai ka ga ba a son kowa sai Jafarun nan.
To wai Sani, me kake ganin cewa su ba sa iya haɗa 'yan damben su duka su dinga, ko kana ganin cewa ƙarancin ko kuɗi ne ba su da shi haka?
Ba wai magana kuɗi ba ne. Ita harkar dambe akwai wanda zai ma dan kimama, dan darajar, ɗaukaka darajar shi da kana yi, kana ganin girman shi da mutuncin shi. Akwai wanda zai ma abu dan ya je ka bugewa ne, shi buƙatar shi ta biya. Akwai kuma wanda zai ma da damban nan da babu damban nan zai iya ma. To baka da wani babban masoyi a harkar dambe wanda da dambe da ba dambe ya maka. To wannan ina tunanin in Allah ya
Kamar misali a ɓangare su masoya, zan ce su supporter naku wa na dambe, kuma da ɓangaren supporter na kudu, kamar da ake ɗaukar ɗawainiya ta dambe, ta 'yan dambe, da wahala da ake musu da sauransu, ana cece ku ce cewa wai a Jamus ai sun fi 'yan kudu kuɗi, ko kuma a ce kudu dai gashi nan. Ya kake gani? Kana ganin Jamus ɗin sun fi kudawa kuɗi, ko kuma kudawa sun fi ne suka fi Jamus?
Shi wannan abu ba hayan kuɗi ba ne ba, kuma abin da ka ƙara kawo wannan abu, ko wani ɓangare ana samun jajartu ne masu zuciya. Shi ka san alheri ma sabawa ne, kuma da irin wannan abu a kyautata ma wasu a wuri, sai an samu jajirtattu a kowane ɓangare. Za a iya samun mutum biyar, shidda nan wurin su hada da ƙarhi da ƙarhi, a hada a taimaka ma wani. Haka ɓangaren kudu, haka ɓangaren Jamus, haka ɓangaren Gurmaɗa. To idan ko da yaushe harkar dambe in ana samun waɗannan mutanen masu taimaka, balle ma ana samu. Amma abin da ka kawo matsalan, su waɗannan shugabannin masoyan namu na ɓangaren kowane ɓangaren nan uku, Jamus, Gurmaɗa, kudu, matsala da aka samu, sai kaga suna ƙoƙarin su kyautata mu 'yan dambe. To 'yan damben su ne masu matsala. Me matsala? Mun zo ana mu kyautata muku, ana gyara muku, ana muku don Allah, a je a taimaka muku da roƙon Allah, a taimaka muku da addu'a, ku dan ba a baku alheri. To me yasa za ku ga mai kyautata maka ɗin nan wa in ka gan shi ka kyautata mai, ko ka kare ka ba abu yau da gobe, yau da gobe, da in ya ganka sai ya zo ya same ka. To yanzu matsalar yan dambe yanzu ba su girmama na masoyansu. Ai sai ka ga tunda kana bani, ai dan ina tashi ne zaka zanki bani. To ai akwai wanda ba dan damban ka baka ba, akwai wani abu da kai mai wanda ya ji daɗi ne, ko a damben ko ba a damben ba, ko ka taɓa mai wata gaisuwa ne da ya ji daɗi, ko ka taɓa mai wani abun da zai ji daɗi ne ya kai ma wani abun da ya kamata. To yan damben yanzu sai kaga kawai su a'a, Sai ka ga sun haɗu da mai gidanka, ba ka iya rage tsawo ka gaishe shi. Sai ka haɗu da mai gidanka kana kau da kai, ba ka iya hangen mai gidanka wani abu na yana yi ka taimaka mai. To kaga ina wannan rayuwa ya ganin samun ci gaba.
To yanzu misali Sani, a mu dawo baya misali a kan ɓangaren misali ku dambanka wanda kuka buga. Sani, tun daga lokacin da kai dambe har Allah ya sa yanzu ka zo ka gama, wanne tsakanin ɓangaren Gurmaɗa da ɓangaren kudu, Sani, kowane ɗan dambe zaka ga ana tsintarsa da waya wanda yake damunsa. Wani ɗan dambe ne, Sani, ya dame ka wanda baka ko ka gan shi baka so kai dambe da shi?
Ito ni dai gaskiya a lokacin a ɓangaren kudu ba wanda na shan wahalar damba da shi kamar irin Sarkin Gida. Don kuma amma damba ma dai kahin in fara buge shi, ya fara buge ni a Maiduguri. Amma tun wannan kisan na san Sarkin Gida ta buge ni sau ɗaya. Za mu yi damba da shi saboda mu yi damban ne mai kaca kaca, mai kaca kaca, amma sai ga mun zo muna tashi duro. Amma daga baya da na gane yanayin damban, da mun yi damba da na buge Sarkin Gida, da mun yi damba da na buge Sarkin Gida, daga baya dai har ni gane ma ban shan wahalar damban shi ma. Na biyu kuma ƙarshe ƙarshen zuwa irin mun fara tafiya, ba wanda zo kuma ya zo yana wahal da ni ga harkar dambe sai mai caji. Tunda lokacin in zo kawai sai in buɗe buɗe mai wuta, ai na ga kamar na fi shi ƙarfi. To sai ni gane lalle ai damban karhin da naka nuna na fi shi, in ban tsaya na tsaya na sa wayo ba, to duk sanda muka taka irin wannan damban dole zan ki buge ni. Amma da ni zo ni sa wayon, in ni fara sakin jiki muka fara yi, akwai dole in ka dawo ka sa wayo, sai ga Allah na sa ko da yana gaba garin, sai na zo yanzu ni ne ina gaba gare shi.
To Sani, a haka kuma wanne kisa ne, Sani, wanda ba za ka taɓa manta ba, wanda ba ka taɓa manta ba, wanda aka yi ma shi ka ji ciwonsa?
Ito ka san shi dambe, duk mai dambe in ka ji ya ce ma ba a taɓa mai kisan da ya ji ciwo ba, ya dai faɗi ne. Kuma duk mai dambe ya san dole a buge shi, dole ya buge. Ka san ana ma mutane dambe irin kashe-kashe, za a yi taima irin kashe-kashe kashe, dole kowane yana ma ciwo, amma sai ka rasa wanda zai ma ciwo, abin da bai kai ya kawo ba shi zai zo ɗauke kai ma ciwo.
Gaskiya ne.
Ni a dambe ba wanda himan cuma a dambe kamar irin na da shagon Romari ga wata rana daidai, saboda ni na san mun taka dambe, amma na rasa yadda aka yi. Ni dai kawai na ga ana kakkaɓe man ƙasa a jikina.
Baka san ma lokacin da ka
Ban ma san yadda aka fi, don ni gaskiya ko bugu ma ba rama ba. To gaskiya wannan damben har yanzu shagon Roma ga in za mu haɗu ya tuɓe mu dan da shi ko yanzu a kullun.
Ka ce saboda bakin cikin wannan kisan yanzu in shagon Roma ga tunda yana nan.
Ko bayan wannan da muka yi mai dan da shi ma mai na so biyu har buge shi ma ne amina. Kuma mun zo Katsina za mu yi fani dan mota ce bai da lahiya bai iya yi. Muka ƙara haɗuwa daidai aka haɗa mu dan ba har 50,000 ma aka sa ya ƙi. Muka ƙara zuwa Kaduna aka haɗa mai ƙi. Saboda ni ko yanzu in za mu haɗu da shi mu yi dambe zan iya yi, amma ni ba wai gurin ɗin mai wani abun da zai cuta mai ba ne ko dai wani abu dai.
Ka dai rama
A ko shi babu shi. A ni na ma rama har ma na ƙara mai dan ni kalidin ɗin shi. Amma irin wannan shi zai ƙara kawo ma ɓata ran da zai abu na, amma ka kasa ya haƙuri a zuciyarka sai ga abun ya zo ya wuce.
To Sani, a kusa kusan ƙarshe don muku da Jafar ya kasance akwai tsakanin ku nawa da nawa kuke da shi?
Ito ni Jafar da tsakanin da shi kisa 3-1 muke.
Waye wani?
Na mai kisa uku, ya ma ɗaya.
Ya ma ɗaya.
Kuma duka kisan nan Kaduna ni mai biyu, na zo Zaria ni mai ɗaya. Dan ni na fara buge saman tukwa, shi ma zai buge ni saman tukwa. Sai muka dawo gidan kwano Murtala su koya, sai na ƙara buge shi. To daga nan sai muka yi Zaria. To Zaria sai na ƙara kuma buge shi Zaria. To ka je yanayin damban mu da shi, ni mai kisa uku, ya ma ɗaya.
To Sani Papa, akwai masoyan ka da yawa wanda har yanzu kuma suna yawan ganin ka dai tun dai da ana ganin ka wani zubin kuna ƙoƙarin ku gyara wasan harkar damben gargajiya a wannan, me fatan ka da masoya?
Ito ni masoya na Jamawa gaskiya ina masu godiya da kuma Allah amfana, Allah saka da alheri, Allah bar zumunci, Allah ƙara haɗa kanmu gaba ɗayanmu da kuma ɓangaren kudawa da na Gurmaɗa, duk kowa ne da ka sani ina mai wata alheri, saboda mun san wata rana in mu ne yau ba mu ba ne gobe. Da kuma ni ina neman ƙarin haske a ƙungiyoyi, ƙungiyoyi su zama uwa ɗaya uba ɗaya. Kuma ƙungiyoyin dambe in suka ga ɗan dambe ya shiga wata lalura, to su yi ƙoƙari su yi haɗin kai su tallafa mai ya samu abin da zai samu ya ƙulla. In zai zama wani abu ne ya zama, in ba zai zama ba an san dai samu na Allah ne, rashi na Allah ne. Bai yiwuwa a ce ƙungiyoyi na dambe kuna ƙungiya amma sai ka ga da ku da 'yan damben ku kuna ta yawan matsaloli Muna faɗa abin da ya kawo dan baka ta samu matsala yanzu, kamar in ɗan dambe ta gidan Ali Zuma, sai ga ɗan Liti ya ji ya ɗogo shi. In ɗan dambe ta gidan ɗan Sokoto, sai ga ɗan Sokoto Ali Zuma ya ji ya ɗogo shi. To ku haɗa kai a zama ai magana. Ɗan dambe in ɗauki kuɗi na bashi, wani ga ka je gidan wani ka tsaya sai ka gama manjan gata, wani ga ka je gidan wani ka tsaya. In kuma wani ya laihi a ciki, in ana so a ɗauki doka, sai a haɗa kai, ai wani ya ci kuɗin wace ƙungiya kaɗan, to duk gidan damben da ya je ga abu ya shiga, sai ya ji ya gama biyan sauran kuɗin wannan ƙungiyar da ya cuta, don cuta ne.
Gaskiya ne.
Don mutum ya ɗauki abu ya bashi, kai mai aiki ba kai mai aiki ba, ka gudu, ai ka cuce shi.
Gaskiya ne.
To mu abin da dai muka fata kenan, yan dambe su kuma su yi haƙuri, su haɗa kai, su daina irin wannan abubuwa, su yi haƙuri mu zama uwa ɗaya uba ɗaya.
To Sani.
Saboda da yan dambe duk ko da na bar dambe, in aka zage ɗan dambe sai na ji haushi. Duk abin da za a kawo zai ɓata ɗan dambe, in an kai sai na ɓaci, saboda ni da wannan sana'a nan na samu, nan na yi gida, na yi aure da wannan abun, ina biyan yara na a kuɗin makaranta a harkar dambe. To missa za a zo mu ba za mu kyautata mu gyara ba? To shine sabon jin daɗi ana zagin yan dambe gaskiya.
To Alhamdulillahi, masu saurare, kamar yadda kuke kallo, ni da Sani Gidan Ɗan Kande wanda na same shi a wannan gari na jihar Kebbi, kuma muna tare da shi a wannan guri. Duk dai da mun ce Sani, a mun san dai Jamus an ce tsoron Gurmaɗa suke yi, ya ce shi ba haka ba ne, a cikin wannan gari ya zo har cikin garin Gurmaɗa. To Sani Gidan Ɗan Kande, mun gode, Allah saka da.
To a huta lahiya, Allah ya haya.
Amin amin, na gode.